Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 15. Knocking ɗin ƙofa take a hankali yayin take jin sautin kiɗa yana tashi daga ciki, sai dai ba da niyyar buɗe ɗakin a lokacin. Ƙara sautin knocking ɗin take yi sai ta ji ana cewa, "Wai waye ne please ke damu na haka?" Mai ɗakin tana buɗe ɗakin sai suka fara kallon kallo a tsakanin su don ba wanda ya san wani a cikin su. "Kina neman wani ne please?" Har lokacin tana tsaye ta tare ƙofar ɗakin nata ta inda mutum zai iya shiga ɗakin. "A'a, gurin ki dai na zo." Ni kuma ta faɗi cikin ɗan mamaki a fuskarta, ta da ɗan sake fuskar tana ɗan kaɗa idanuwan da cikin mamaki. "Eh, daidai na san baki sani ba, amma dai gurin ki ɗin dai na zo ai." "Okay, to shigo daga ciki mana ko?" A tare suka shiga ɗakin a lokaci guda suna jere da junansu. Kujerar da ke ɗakin ta nuna Raiha ta zauna, inda Raihan ta gane nufinta ta zauna kamar yadda ta buƙace ta ɗin da ta yi. Juyawa ta zuwa ciki sai ga ta ɗauke da kwalin juice da cup a hannunta, inda Raiha take zaune ta zo ta ajiye drinks ɗin tana cewa, "Bismillah." Raiha ko sai faman bin ɗakin take da kallo, wanda ɗakin ya mata kama da mai zaman kanta ko kuma wacce ta zo karatu a garin. Idan ta kai kan kwalaban syrup ɗin maye da ke saman wani table can gefe guda. "Ki sha mana, bismillah ko?" Sai ta kai idon ta kan kwalaban da Raiha take kallo ta ce, "Ki ma dai yar hannu ce ko na miƙo miki ki sirka da su ne?" "A'a, bar shi kawai, ni sai dare nake sha idan zan kwanta, ya fi min caji sosai. Don ina gudun mutane su gane ina wannan harkar." Dariya Nura ta har fara haƙoranta suka haska daga bakinta tana cewa, "Kai, har kin bani dariya wallahi, ashe da sauranki ki har yanzu da sha da rana da daddaren ai duk ɗaya ne. Ni haka na ɗauka dai a gurina." "Haka dai kika ce, amma akwai bambanci gaskiya, baki dai ganewa ne, kowa da nashi irin ra'ayin nake gani." Kurɓa biyu Raiha ta yi wa juice ɗin sai ta je kwaf ɗin tana kallon Nura cikin murmushi. Nura ta ce, "Ni kin bani a duban fa gane ki ba gaskiya har yanzu, gashi kuma kin ce guri na kika zo." Raiha ta ce, "Eh, gaskiya baki sani ba, ni ma ka suna na da Raiha, amma mutane suna kira na da Raihanatu, musamman ma iyayena." "Okay, ni Nura nake, kuma karatu ne kawo ni wannan garin. Ina karatu a Dan Fodio University ne." A ran Raiha ta ce, "Shi kan karatu kika zo kika bige da harka kenan a garin da ba a san ki ba." Raiha ta ce cikin murmushi, "Ko kin san Nasir Habib mai aiki a Sokoto Cement?" Nura ta ce a ranta, "Oh, budurwar Nasir kenan ta biyo ni nan da na yi mata snatching ɗin shi a gurin ta kenan ko menene? Ai ko yarinya kin zo gida, don wallahi zan miki wankin babbar wargo yanzu nan kuwa." Amma sai ta ƙyale a fili tana cewa, "Na san shi kuwa ƙwarai da gaske. An jima kaɗan ma za ki ga ya zo nan. Dan ya taso daga gurin aiki." Raiha ta ce, "Good, zan iya kiran ki da Anti Nura don ko ba a faɗa ba na san kin girme ni. Da fatan za ki saurari magana da na zo maki da ita da kunnen basira ba tare da kin fassara min zance na ba da wani abu." "Ok, ke nake saurare, ina jin ki." "Da farko dai kamar yadda na faɗa miki, suna na Raiha, kuma ni haifaffen wannan garin ne. Muna zama ne a unguwar Arkilla ne da iyayena." Sai kuma ta shuta da ɗan kallon saman silin ɗakin zuwa ɗan wani lokaci. Nura ta ce, "Ke nake saurare fa, kada mu ɓata lokaci." "Ba zancen ɓata lokaci, ai don magana ce mai muhimmanci da za ta amfane ki na zo da shi." Ta ce, "Okay, ai ina sauraron ki ko?" Raiha ta ce, "Kafin Nasir ya neme ki ni har Raiha ya fara nema, amma sai Allah ya tsallakar da ni daga mugun nufin shi a kaina." Kamar ya mugun nufi kuma? Nura ta tambaya a cikin mamaki don sanin ƙarin bayani ga Raiha ɗin. Raiha ta ce, "Niyyar shi na shige wa 'yan mata ya sace zuciyarsu da so da ƙauna kamar yadda yake maki a halin yanzu haka. Amma fa daga baya zaki zo ki sha mamaki don ba nufin shi kenan ba a kanki." Nura ta ce a gatsale, "Allah ko?" Raiha ta ɗauki kwaf ɗin drinks ɗin ta aje ta ƙara kaiwa bakinta ta ɗan kurɓa kaɗan sai ta juya gurin Nura ta ce, "Wallahi tallahi idan baki hankali ba ƙarshe zai safaran ki ne zuwa ƙasashen Turawa, ya tura ki karuwanci a can, ya kuma karɓe passport ɗinki, duk gudun da zaki sai dai duk kuɗin da zaki samu kuma sai dai ya tura account ɗin shi a rinƙa sanya masa a ciki." "Ke, kada ki maishe ni ƙaramar yarinya mana, ke dai kin zo da sigar na bar miki Nasir ko dan ki yaudare ni da wannan magana na ji tsoro na ce ban san shi ko?" "Allah sarki, babu ko ɗaya wallahi, don idan da na yarda da yanzu ni ma na zama tarihi a gurin iyayena da ƴan uwana, a neme ni a gari a rasa inda na shiga ma. Amma sai Allah ya kare ni da yake ban da rabon wahala. Na samu wani abokin shi ya tausaya min ya faɗa min ainihin gaskiya abin da kenan." Raiha ta miƙe tana cewa, "Ni zan tafi tunda na ga kamar baki yarda da ni ba yanzu, amma na san wata rana zaki tuna da wannan zaman da muka yi da ke a nan gurin. Ni zan tafi kuma ban tsoron ki faɗa mishi cewa na zo gurin ki, dan yanzu a shirye nake da na tona mashi asiri a harkar da yake." Ta juya tare da ɗaukan jakarta da ke saman kujera tana cewa, "Idan kin shirya saurare na sai ki neme ni." Har Raiha ta kai ƙofa za ta murɗe ƙofar, Nura ta ce, "Kin ga da ake zauna, ai ba mu gama magana ba tukunna ko? Ba ki da niyyar saurare na, shi yasa kina ganin kamar kishin Nasir na tare da ke, shi ya sanya na zo gurin ki ko?" "Ba haka ba ne ba, amma akwai wasu 'yan tambayoyi da zan maki da ina buƙatar amsa daga gare ki."
Idan na ji su daidai to kin yi gaskiya. Raiha ta zauna tana kallon Nura ido cikin ido ta ce, ina sauraron ki ko? Wai mata ina zan fara tambayan ki ne? Kin sa ni a caji wallahi. Duk yadda kika fara na sani zan baki amsa insha Allah. Okay to, Lala kun kai kamar tsawon wani lokaci da shi Nasir ɗin tare da shi? Gaskiya mun kai kamar wata 8 muna tare, inda a sanne ya fara koya min wasu abubuwa na rayuwa. Kallanta Nura ce da kyau ta ce, lalle ma, amma ce min yayi tunda matar shi suka rabu bai ƙara neman wata ba bayan ni. A'a, ƙarya ya miki, idan kafin ni akwai wasu da har ya ci galaba akan su ma yanzu haka suna waje on behalf of him suna karuwanci a Spain. Kai, wai da gaske da zancen nan? Wallahi ba ƙarya a magana ta, sai tsabar gaskiya tsagwaranta kawai. Oke, ya taɓa zuwa da ke tafiya ne? Ki da shi kuka bar garin nan zuwa wani waje? Ta ce ƙwarai kuwa, mun je Lagos da sunan ya tafi aiki, ashe ya kai ne gurin yan community ɗinsu su gani, idan zan yi sai ya dawo ya shirya tafiya nan. Miƙewa tsaye Nura ta tana faɗin, ikon Allah, na koyi da zancen ki. Da duk inda muka tafi sai na ji ana cewa she is okay. Very pretty, you will get a high level on this pretty. Sai da na mashi magana ya daina kai ni ana faɗa min haka nan, don bana son jin wannan kalmar daga bakin arna. Murmushi Raya ta ce, a can bai nuna miki true color ɗin shi ba ne ba ko? Kamar yaya? Nura ta tambaya. Murmushin takaici Raya ta tare da fara bata faɗa mata diyan da suka yi da ita, diyan da ya da ita a can garin Eko ɗin. Miƙewa Nura ta ƙara yi tsaye ta ce, na yarda da zancen ki gaskiya, don ni ma ya jawo wani abokin shi akan na yadda mu kwana tare da su su biyu, amma bai san ina jin lokacin da suke magana ba. Haka sai na bijire mashi tun kafin dare na ce period ya zo min. Miƙewa Raya ta ce, na san ko ke ce min aka yi, shi yasa na sa aka saka min ido akan shi. Ni alƙawarin duk yarinyar da ya niyyar batawa sai na ga na kwato ta daga halaka, daga hannun mugun azzalumi mai yaudaran banza macuci kawai. Na suka zauna suka yi ta hira akan yadda za su ɗauki mataki akan shi don kada ya ci gaba da abin da yake. Tun wannan ranar suka ƙulla ƙawance da junansu, inda ta rako Raiha tana yi mata godiya. Wannan kenan. Tun daga ƙofa yake kwalawa Mariya kira har zuwa cikin gida. Mariya wacce ke ɗauke duke tana wanke wanke ta ji ana kiranta, ba za ta iya amsawa ba. Ta miƙe tana faɗin, ga nan Abba, lafiya dai ko? Kira haka daga waje babu ƙaƙƙautawa. Yace cikin hasala, yanzu na ga malam a kasuwar me yake ce min wai yaran nan yanzu ba su zuwa makaranta ko yaushe. Sai shi Abba ma kullum sai ya makara kafin ya zo, in ma har ya je din ya ce ya magana ƴan uwan shi sai su ce wai talla yake zuwa. Ta ce tallafa, tallan me? Wani kallo ya mata yana na cewa ban yarda da ke ba. Ta ce ba gaskiya ba ne ba, in zai yi talla ai ban dora mishi, zan dora mishi ban faɗa maka balle ma na san ba yadda za ka yi ba. Shi dai ila yara sun yi masa yawa ne yanzu bai gane zuwansu da rashin zuwan shi yasa ya faɗi haka ɗin. Yanzu ina suke? Ya tambaya tare da tsire ta da idanuwan shi. Ta ce sun tafi tun ƙarfe 4 suna can. Ya ce ai zan tafi na gani ko suna makaranta. Ya miƙa mata ledan cefanen da ya ɗauki buta zuwa banɗaki. Nan ta samu ta leƙa zauren ko Aliyu yana tafi, sai ku gashi ya sayar rataye da roban shi na tallan auyen shi. Da sauri ta tare shi ta karɓi roba da kuɗi ta mishi magana kuskus a kunne. Yaron ya juya da sauri ya bar gidan. Kafin mai gidan ya fito ta ɓoye roban da kuɗin da sauri a ɗakin kayan su ta kama aikinta. Ya fito daga banɗaki na faɗin, yanzu zan tafi na gani idan suna can ko kuma wasa suke tsayawa yi a hanya. Ya fita tana ce masa a dawo lafiya, bai amsa mata bidan a cike yake, ran shi ya ɓaci sosai matuƙa. Dan shi bai wasa da haƙƙin iyalin shi akan shi, don haka yake matuƙar saka ido akan al'amarin yaran shi. Dama ita da ma ita matar tasa. Tun daga nesa ya hango su zaune gaba ɗayan su, don haka sai bai ƙarasa kusa ba ya juya zuwa kasuwa. Ko zai ɗan ƙara samun wani abin taɓawa a can. Kafin ya dawo yaran sun riga shi dawowa gida. Aliyu kam da yunwa ta ci ta ishe shi abinci ya fara nema ya ci, sannan ya wanka. Ba za ma ka ce ya taɓa ya fita wani ya je wani guri ba. Ta ja ma yaran kunne akan duk wanda ya ce Aliyu yana fita talla sai ta yanke wa yaro kunne a gida. Bayan mai gidan ya dawo yake tambayar yaran inda suke tsayawa ba su zuwa makaranta da wuri yanzu. Sai cewa suka suna zuwa, an dai canza musu aji ne, malam bai ganin su yanzu. Haka yasa ya ja baki shi ya shiru ya yadda da maganar su tunda ya gansu ɗazun a makaranta saɓanin yadda malamin ya faɗa mai. Haka Ali ya ci gaba da zuwa tallar ruwan shi ba tare da mahaifinsa ya fahimci komai ba, tunda shi ba mai zama a gida ba ne ba koyaushe. Haka yaron ke kawo mata kan kuɗinta, ita ko tana bunƙasa bankinta da shi kullum tana farin ciki. Wannan kenan. Tun da aka yi wannan rikicin a gidan hankalin Bintu a tashe yake da mutanen gidan baki ɗayansu. An ce babban gida babban magana, ashe har da ita da take ganin ta kama kanta da kowa a gidan bata tsira ba ga matan gidan ba. Don har zamanta gurin Maji ya tsone masa idanu. Sai yanzu ta gane nufin Maji na bata magani tare da sauran ɗiyanta a baya. Gashi yau Alhaji da kanshi yake faɗin ƙorafin da sauran matan suke yi a gida kan zamanta da Maji.
Wanda ba komai suke wa kishi ba sai ba su ƙaunar su ga ta ƙaru da komai ƙanƙantar abu ne a gidan. Wani dalilin sa damuwa ya ɗan fara yi wa Bintu yawa a rai, sai kafa kafa take da komai a cikin gidan. Tunda har mai gidan ya mata warning ɗin shiga harkokin mutanen gidan shi da kanshi, sai lokacin take mai jin zafin gwaggwanta Hajiya Masara ta zo gidan mutane ta yadda ita kamar wata wacce ba ta da uba ko gata. Da uwarta da ubanta a ransu a duniya, amma yau ta zama marainiyar ƙarfi da yaji a duniya. Ba dan Maji mace ce mai halin alheri ba, da bata san iya inda al'amarin zai tsaya ba a rayuwarta ba. Amma gashi Allah ya haɗa ta da mace ta gari wacce ta san ciwon kanta, ta san zafinta a rayuwa. Ta riƙe ta amana kar ita ce ta haife ta, ko kuma in ce wata yar uwarta ta jini can daban. Yanzu Bintu ko falon Maji ba ta son zama da yawa, koyaushe tana cikin ɗakin saƙon shi. Idan kuma aiki ta fito yi, za ta yi shi gudu gudu ne ta gama ta ƙara komawa ta shige ɗaki, wai ta taka tsantsan take yi da kanta. Aka zance tafiyar Sadauki zuwa ƙwallon farko da zai fara fita ya buga ya zo musu. Maji bata zauna ba, sai faman karɓan taimako take akan ɗan nata akan shaye-shaye da kuma na tsarin jikin shi. A cikin haka ne Maji ta ce wa yaran ta su shirya su kai wa kakanninsu ziyara kafin ya tafi, don kada ya tafi su samu labari ba za su ji daɗi ba. Sadauki bai so wannan tafiyar ba, amma ba yadda zai yi, ya zama dole ya bi umarnin iyayen nashi. Sai faman shiri suke yi, amma Maji ta ji ɗuriyar Bintu ba, don ko a falo bata fito ba, don bata shiga makaranta a ranar. Da kanta ta shiga ɗakin na yaran. Tun zuwan Bintu gidan koyaushe zaka samu ɗakin tsaf da shi, ba wanda datti a cikin shi, kamar baya can da ɗakin yake a yamutse, kowa na ƙyashin gyarawa. Kwance ta same ta ta kifa kanta a saman fillo da take kai. A hankali Maji ta kira sunanta da Fatima, abin da dan sa ta firgita kenan, don bata san da shigowar Maji ɗakin ba a lokacin. Cikin ɗan firgici ta amsa da "Na'am mama", ta da saurin ƙoƙarin miƙewa zaune daga kwance da take. Zama mace ta daga gefen ta tare da ɗan ƙura mata idanu tana cewa, "Wai ko lafiyar ki ƙalau ko Fatima? Me ke damun ki ne duk kwanakin nan kin koma shiru kina nisanta kanki da kowan mu?" Dan murmushi Binta ƙirƙiro a fuskar tana cewa, "Ba komai mama, kaina nake dan ciwo shi na dan kwanta." "Tun yaushe kanki ke ciwo baki faɗa min ba Fatima? Baki sha magani ba, ya zaki ji sauƙi?" Shiru Binta tana faɗin, "Daman gashi za mu yi tafiya zuwa garin mu gobe tun da safe, gashi kuma baki da lafiya. Don haka dole na barki nan har mu dawo, don ba a ɗaukan ciwo a kai ƙauye." Da sauri Binta ɗaga kai ta kalli Maji, sai kuma ta dukar da kanta don ba ta iya jurar kallon ta ido da ido haka. Maji da ta fahimci me Bintu take nufi sai ta ce, "Kada ki damu, nan zan barki a gurin Hajiya Kubra, zan barki don kwana 2 za mu mu dawo insha Allah, ko kuma guda yadda dai tafiyan mu namu ya kasance." Don wannan Bintu ta ƙara kallon Maji, alamar ranta bai so hakan ba, take cewa, "Mama, a bani ko a nan ɗin ne zan iya zama ma ai." "A'a haba Fatima, ya zan barki karamar yarinya da ke a ɗaki ki kaɗai, kuma gashi ko lafiya bata ishe ki ba mam. Kada ki damu, na san za ta riƙe ki da kyau har mu dawo daga tafiyar mu." Kamar Bintu ta ce ta ji sauƙi za ta tafi, amma kuma sai take cewa, "To mama." Maji ta miƙe tana cewa, "Don haka sai ki shirya kayan ki yanzu wanda zaki ɗauka tun yau ki koma can ɗin ko?" Bintu tana ji tana gani Maji da kanta ta ɗauki ɗan jakar kayanta zuwa ɗakin Hajiya Kubra. Nan suka ɗan zauna suka taɓa hira a tsakanin su, inda ta yi mata sallama da cewa gobe asubanci za su yi zuwa tafiyan su. Haka aka yi, don ko da gari ya waye har sun tafi, ko da can ɗin ma ko dan can ne ƙauyen Niger State iyayenta suka koma da zama don noma. Bintu bata farka ba don maganin da ta sha mai bai sa barci ba sai zuwa 8 na safe, lokacin har Hajiya Kubra ta shirya zuwa gurin aiki tana cikin uniform ɗinta. Ɗakin da Bintu take ta leƙa ta same ta zaune tana lazumi, ta idar da sallah a lokacin. "Kin tashi Bintu, ya jikin naki?" Bintu ta amsa a sanye da "Alhamdulillah. Ga breakfast ɗinki can a falo, idan kin yi wanka sai ki ci, zan fita sai na dawo." "Sai kin dawo mommy," ta bata amsa tare da ƙoƙarin miƙewa daga saman abin sallah da take zaune a kai. Zuwa rana kaɗan ta ɗan samu sauƙi, nan ta miƙe ta fara gyara part ɗin, sai da ta maida ko ina tsaf a part ɗin. Sai bedroom ɗin mommy ne kawai da ke kulle bata gyara ba. Tana gama ta shiga ta wanka, bayan ta fito ne ta ɗan zauna, sai kuma ta yi tunanin kada su dawo da yaranta ba su samu abinci ba. Kicin ɗin ta shiga inda ta same shi saɓanin namiji, don wannan komai na zamani ne a cikinsa. Ga kayan abinci nan kala-kala, babu abin da babu a cikinsa. Komai gashi nan kamar ba saye ake yi ba. Ta yanke shawarar ta musu tuwo don ta ga kullum yaranta na zuwa roƙon tuwo a gurin Maji. Don ita ba ta da time ɗin tuƙa tuwo, koyaushe busy take. Nan ko ba ɓata lokaci ta girka tuwon shinkafa da miyar egusi da manja. Ta yi amfani da naman da ta gani a cikin firij. Gashi ranar girkin ta ne, ta kwashe a wani kula da bai saurin sanyi, ta ƙara haɗa musu pepper soup ɗin kayan cikin rago da drinks ɗin hannu na kayan fruit ɗin da ta gani a cikin kicin ɗin. Ta ƙara gyara gurin ya koma tsaf, ta koma ɗaki ta kwanta. Sai yamma mami ta dawo da yaranta, inda tun a wajen part ɗin ta soma ganin canjin yanayin shiyan nata. Tana shiga ɗakin gaba ɗaya Ta ga duk ya canza mata. Sai ta tuna da lokacin da take amarya a gidan, komai nata tsatsaf yake a lokacin. Ba irin yanzu ba, ba ta da lokacin tsayawa gyara komai kamar yadda ya dace mace ta gyara gidanta. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.